Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na gajiyayyu. Muna neman gafaran Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na masu gazawa da saɓawa Allah da aikata kurakurai dare da rana. Muna neman shiryar Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na masu bauɗewa da zamiya da masu faɗawa cikin tarkon shaiɗan. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah, muna dogaro ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna neman tsari da kariya da mafaka daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi tafarki madaidaici, babu wanda ya isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi, bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, dukkan godiya da yabawa ta Allah ce. Shi Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa, wanda yake datar da wanda ya so, ya shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa ga aiki na ƙwarai kafin mutuwarsa, ya shiryar da shi zuwa ga tuba, ya jefa masa tuba a zuciyarsa, ya tuba, ya bar abin da yake mara kyau, ya koma ma Allah, ya tuba daga zunubai da saɓonni daban-daban, ya tuba ya ba su har ya kasance aka har ranar mutuwarsa. Kamar yadda nike shaidawa, lallai shugabanmu, masoyinmu, jagoranmu, annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu shakka bawa ne na Allah, shi manzo ne nasa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana shi a matsayin mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da kwaɓa ga masu aikata sharri. Ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya rinjayar da shi, ya ɗaukaka shi sama da dukkan addinai na ƙarya da addinai na bogi da addinai na 419. Ko da kafirai ba sa so, ko da mushrikai ba sa so, ko da munafukai ba sa so, ko da fasikai ba sa so, sai addinin Allah na Musuluncin nan ya yi rinjaye, kuma shine a sama. Shine addini ƙwaya ɗaya tilo wanda Allah ya zaɓa wa bayinsa a matsayin addini da za su mutu su gamu da Allah suna kansa. Shine addini ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya ce duk wanda ya gamu da shi a gobe kiyama ba a kan Musulunci ba, to ya tabbata ya yi asara, ya taɓe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da sahabansa masu albarka, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da manya-manyan khalifofin nan nasa guda huɗu, shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da dukkan tabi'ai almajiran sahabai, da tabi'ut tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi mai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai bin tafarkin sahabai, mai rayuwa a irin kan rayuwarsu a duk inda musulmin nan yake, a jiya da shekaran jiya da yau da gobe da jibi har ranar tashin alkiyama, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu Juma'a ta 25 ga watan 6, shine Jimadal Akhira, na kalandan Musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 28 ga watan 1 na shekarar miladiya 2022. Ina muku wasiya da jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala da biyayya da ɗa'a da ladabi, jin tsoro na matuƙa na ƙololuwa. Ku sani ya ku bayin Allah, Yau za mu yi magana insha Allahu akan wani maudu'i mai muhimmanci, shine kyakkyawan ƙarshe da alamomin da suke nuna shi da kuma sabuban da suke sawa a samu kyakkyawan ƙarshe, a samu husnul khatima. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare ku da kariyarsa, ya lura da ku da irin lurarsa. Ya tabbata daga cikin aƙidan Ahlus Sunna da jama'a, babu wani musulmi da ake yankewa hukunci matuƙar yana sallah da cewa shi wallahi tallahi ɗan aljanna ne ko wallahi tallahi shi ɗan wuta ne. Koman ɗa'ansa da biyayyansa ga Allah, komin laifufukansa da saɓonsa, ba a taɓa yanke masa hukunci cewa shi ɗan aljanna ne saboda yawan ɗa'ansa, cewa shi ɗan wuta ne saboda yawan saɓonsa. Babu inda aka yadda a yanka ma wani hukunci akan wannan, matuƙan yana sallah, matuƙan yana nan a matsayin shi na musulmi. Da yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil janna, lalle za ku ga ɗaya daga cikinku wani yana aiki irin aikin 'yan aljanna ga abin da ya bayyana ga idon mutane, ga abin da ya bayyana ƙarara a idon mutane, amma wa huwa min ahalin nari, tsakanin shi da Allah, ga abin da ke ɓoye tsakanin shi da Allah, masanin zuciyarsa, huwa min ahalin nari, shi ɗan wuta ne. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahalin nar fima yabdu lin nas wa huwa min ahalil janna. Ɗayanku zai riƙa aikata ayyuka irin na wuta ga abin da ya bayyana ga mutane, ga abin da ido ke gani a zahiri, alhali kuwa a wajen Allah, tsakanin shi da mahaliccin shi, shi ɗan aljanna ne. Saboda haka Allah ne san akan me ya cika, Allah ne san akan me ya cika. Wataƙila ka san shi a wata 6 da suka wuce ko wata 5 da suka wuce, ba mai ta'asa da ɓarna da aikata ayyuka na wuta irin shi, amma a ranar da ya cika, a daren da zai cika, ko a kwana 5 da suka rage ya cika, ko a kwana 3 da suka rage ya cika, ya sulhunta kanshi tsakanin shi da Allah, ya nemi afuwan Allah, ya nemi gafaran Allah, kuma Allah ya yafe masa, ya karɓi tubansa gaba ɗaya. To a yanda kai ka san shi ga irin ayyukansa, amma akan abin da ya cika tsakanin shi da mahaliccinsa, ga a yanda ya cika. Shi yasa yana daga aƙida na sunna, babu matuƙan musulmi yana sallah don ya mutu yana mai yawan ɗa'a ka yanke mai hukunci da cewa ɗan aljanna ne. Takan yi wanda ka san shi a haka a ayyukan alkhairin, kwana 3 ko mako 1 da ya rage ya tuba ya koma ma Allah, ya canja ayyukan da baka sani ba, Allah ya karɓe shi kuma a haka. Dama me da ƙarshen abin da ka aikata, ƙarshen abin da ka cika a kai, da shi ake maka hatimi, da shi ake maka stamp cewa ka tafi a haka kawai. Abinda aƙida na Ahlus Sunna ya tabbatar, ana sa rai, ana kyautata zato ga wanda ya mutu yana aikata aikin alkhairi da na ɗa'a, ana kyautata masa zato. Da aka ce wane ya rasu, kowa ya san shi, kowa ya san irin nagartan shi da ayyukan shi na alkhairi, shine a ce wane Allah jikan shi ya gafarta masa, wane in Allah ya yadda muna kyautata masa zato, muna sa rai an dace. Addu'ar da za a masa kenan. Amma ka ce wallahi tallahi ɗan aljanna ne, wannan ba naka ba ne, ba na wani makhluki ba ne, sai dai waɗanda Allah da manzo ya ba da shaida cewa ‘yan aljanna ne, su ne al'asharatul mubasharu na biljanna, sahaban nan guda 10 da Allah ya musu albishir da shiga aljanna tun suna duniya.
Su ne za ka ba da garanti ka rantse a kansu. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, mutumin da ya mutu musulmi ne yana sallah, musulmi ne da ka sani yana kurakurai, yana saba wa Allah, ya rasu matukan yana sallah ko musulmi ne, to babu wanda isa ce wallahi tallahi dan wuta ne, babu shi, babu shi. Sai dai a ce me? Allah jikan wane, ya gafarta masa, ya kyauta makwancinsa, wane muna ji masa tsoro a yanayi da halin da ya mutu a kai, amma Allah ya gafarta masa. Tsakaninka da shi kenan. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, ya ƴan uwana musulmi masu albarka, ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Anas ɗan Malik ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bi abdihi khairan ista'mala. Idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi, idan Allah yana son ka da alkhairi, ista'amalahu, sai ya aikatar da shi, ya aikatar da shi. Sabai suka ce, ya Rasulullah, kamar ya Allah ya aikatar da shi? Ba mu gane wannan kalman ba. Sai manzo Allah salsala ya ce Allah zai datar da shi wajen aikata alkhairi kafin ya mutu, har mutuwa ta zo ta tarar da shi akan wannan alkhairin. Idan ka ga shekarunka sun nausa, shekarunka sun ja, amma kana aikata alkhairi, to Allah yana nufinka da alkhairi, Allah yana nufinka da rahama, Allah yana nufinka da aljanna. Alamu ne na Allah ya yarda da kai. Ka doge, ka daure, ka cije, ka kafe akan hakan har mutuwa ta zo ta riske ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Allah baya nufin bawansa da alkhairi, sai ka ga shekaru sun ja, amma ba irin ta'asar da baya yi, ba irin ɓarnan da baya yi, duk da cewa ga shekaru sun tafi. To wannan Allah yana so ya ɗauke shi ya sa ƙarshen al'amuransa akan wannan aikin ɓarnan ne. To wannan alama ne, sign ne na cewa lallai a yi hattara, ba za a samu kyakkyawar cikawa ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, alamun da ake gane cewa wane ya yi kyakkyawan cikawa alamu ne guda biyu. Alama ta farko, shi mamacin lokacin da ya zo mutuwa, lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo za su ɗauki ransa, shi kaɗai zai gane matsayinsa. Shi kaɗai a wannan lokacin zai gane ɗan aljanna ne shi ko ɗan wuta ne. Daga lokacin da mala'ikan mutuwa yake approaching, yake zuwa masa, ya tasan masa zai ɗauki ransa, daga lokacin zai gane. Ba mai gane wannan sai shi wanda mutuwar ta zo kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa idan mutumin kirki, mutumin Allah, mala'iku suka zo ɗaukar ransa, suna masa bishara da albishir tun kafin su zare ransa, amma ba mai ji sai shi. Domin manzo Allah salsala ya ce za ka ga mala'iku idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka, za ka ga tim na mala'iku wanda suke ƙarƙashin mala'ikan mutuwa, wanda suke aiki a ƙarƙashinsa, za ka hango su iya hangen idonka, iya inda idonka ke hange, duk mala'iku za ka gan su kawai ba ƙarshe har iya hangenka. Mala'ikan zai zo ya zauna daidai kanka, dab da kanka, sai ya ce me? Sai Allah ya ce za a masa albishir da rahaman Allah, za a maka albishir da yardan Allah, za a maka albishir da aljannan Allah, za a maka albishir da dukkan abin da zai faranta maka. Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka riƙe Allah suke aikata aikin alkhairi, in sun zo mutuwa tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun mutuwa in sun sauka za su karɓi ransa, za su ce Allah ta khafu wala ta zuwa ne, Karka ji tsoron komai, karka ji tsoron komai. Wala tahzanu, kar ka yi bakin cikin komai. Tsoro shine abin da zai zo maka in future, nan gaba, baka sanya abun zai zo maka ba. Shi yasa za ka yi developing, mutum ya fara jin tsoro a zuciyarsa. Wani ne ya maka barazana, ya ce za mu gamu da kai, ya tura maka text: "Wane, mun san ka, mun san inda kake wuni, mun san 'ya'yanka, mun san iyalanka, mun san gidanka, mun san shige da ficenka, mun san komai naka. Wallahi wallahi ka saurare mu, nan gaba kaɗan za ka ga abin da zai same ka." Kaga abu ne da aka ce nan gaba. To daga nan mutum zai fara menene? Zai fara developing tsoro a zuciyansa, zai fara tsorata. To me yake tsoratar da mutum yayin da mala'ikan mutuwa ya zo? Ya zare ran yake? Kullum abin da ke damun mumini kenan: akan me zan cika? Mala'ikun rahama ne za su zo zare raina ko mala'ikun azaba ne? Ya zare ran yake? Ya ranar fa numfashi na zai tsaya? In an zare ran, ya zaman kabari yake? Ya kwanciyan kabari yake? A kai ni daji, a kai ni gefen gari, a tona rami iya tsawona ba, a kwance a gefe, a tura ƙasa a kaina, kowa ya dawo ya banni. Wani irin zama zan yi a wannan wajen? Sannan ranar da za a busa ƙaho in fito daga kabarin, a wani irin yanayi zan fita? Sannan ga hawa siraɗi, ga wajen inda za a auna skeli ayyuka na, mai kyau ko mara kyau na firin jaye. Sannan finally kuma aljanna, ga aljanna ga jahannama, ina zan koma? To wannan duk mai rai mumini mai tunani abin da yake tsoro kenan. Amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, laqad khuliqu li shay'in law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun idhamu, liyawmil hashri qad alimat unasun fasallu min makhafatihi wa samu. Da mutum ya san abin da ke gaban shi, da ba zai iya rintsawa ya yi bacci ba har ya ji daɗin baccin. Da ba zai iya cin abinci ba har ya ji daɗin abincin da garɗin abincin a bakinsa. Da ba zai iya shan abun sha ba har ya ji daɗin abun shan, ya ji garɗinsa a bakinsa. Me yake jiransa? Mamatun, mutuwa, thumma kabrun, sai kabari, wa mamatun thumma kabrun thumma hashrun, sai fita daga kabari. Ga mutuwa da zare rai, ga zaman kabari, ga fitowa daga kabari. Thumma qabrun thumma hashrun wa ahwalun izamu, da manya-manyan abubuwa da za su faru a tashin kiyama. Ya ce waɗansu da suka san wannan abun shine ke jiransu, fasallu min makhafatihi wa samu, su riƙa salloli, suka riƙa nafilfilu, su riƙa azumi na nafila. Amma mu idan aka umurce mu, sai ka samu ka ahsabil kafi aiqazun niyamu, sai ka ga mutum idon shi a buɗe na kallon ka kana mai magana, amma ba ka gane ashe idon nan da ya buɗe bacci yake yi ko sauraron ka yake, oho, irin dai baccin Ashabul Kahfi. Idon gashi a buɗe amma an ce bacci suke yi. To haka yau in kana umurtan jama'a ku yi ko ku bari. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. To a bala'ikun nan in sun zo ɗaukar ranka, za su baka garanti kada ka ji tsoron komai. Suka ce mu ne tare da ku a nan duniya, ko mu ne tare da ku a gobe kiyama. Muna maka albishir da aljannan da Allah ya daɗe yana alkawaranta maka. Muna maka albishir. Ce maka ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mala'iku suka ce ya ke rai wanda tana akan imani, lokacin koma zuwa ga ubangijinki yayi, ki koma inda za a je a yarda da ke, kina abun yarda a wajen Allah. Je ki shiga cikin bayin Allah nagartattu, je ki shiga cikin aljanna. Haka zaman Najeriya ya isa haka, zaman duniya ya isa haka, fitinu ne kawai. Je ki inda aka yadda da ke a kike zaman to yardaddiya, je ki shiga aljanna, je ki shiga cikin mutanen kirki. Suwaye? Annabiyuna wasiddiquna washuhada wasalihun, group ɗin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, mutanen kirki. To wannan shine garanti da albishir da mala'ikan mutuwa suke yi wa mamaci idan na kirki ne. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi ya ce idan bawa Duk lokacin idan bawa yana son gamuwa da Allah, shi ma Allah ya ka samu yana son gamuwa da shi. Duk bawan da yake tsoron gamuwa da Allah, shi ma Allah baya son gamuwa da shi. Sai sahabai suka ce, ya Rasulallahi, gamuwa da Allah na fa kowa yana tsoron shi fa, har mu. A to wa yake son mutuwa in ba dole ba? Duk wanda mala'ikan mutuwa ya sauka a nan ya ce, salamu alaikum, gani kun ganni? Suka ce, kowa ya ce, eh, na zo zan ɗauki ranku, ya kuka gani? Kowa zai ce a ɗan jinkirta do Allah, a jinkirta. Akwai mai cewa rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, akwai aiki kaɗan da zan yi. Fa asaddaqa, akwai wanda zai ce zan fidda zakka, zan yi sadaka. Akwai wanda zan ce akwai na filiu da zan yi. Akwai wanda zai ce akwai istighfarin da zan yi. Akwai wanda zai ce akwai haƙƙin wani da na ci, ina son in mayar masa. Babu wanda yake so. To sahabai suka ce, mu ma muna tsoro ya Rasulallah, sai yanzu Allah kenan baya son mu? Manzo Allah ce a'a, shi mumini lokacin da aka zo zare ransa aka mai irin wannan albishir, sai kaga ya zaƙu ya gamu da Allah ɗin, sai shi ma Allah ya so gamuwa da shi. Amma kafiri fa, idan aka mai albishir da cewa wutan jahannama da bala'inta da kunamunta da macizanta suna jiran ka yau, sai kaga yana tsukewa, bai son ran azare. Shi ma Allah ya ka samu baya son shi, amma dole a tafi ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Shi kafiri kullum ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, yana so da Allah ya ƙara masa waɗansu shekaru 1000 a nan duniya ya rayu a kansu, saboda ya san bayi da wani abu a lahira. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, alamun kyakkyawan ƙarshe na biyu na zahiri, bayan wancan mamaci ne ya san da su, na zahiri da jama'a za su iya gane cewa lalle wani an yi kyakkyawan ƙarshe, shine mutum ya mutu mutuwan ta riske shi akan ayyukan alheri. Manzo Allah salsala ce duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai neman yardan Allah da ita, he mutuwa ta riske shi, wannan ɗan aljanna ne, zai shiga aljanna. Wanda ya ɗau azumi na nafila ko na farilla, mutuwa ta riske shi da azumi a bakin shi, kuma ya yi azumin nan don neman yardan Allah, annabi ya ce zai shiga aljanna. Wanda ya yi sadaka yana yin ta kenan, ya ba da wani katafaren fili, ya ce na ba masallaci wannan, na ba makarantar islamiyya wannan, na ba wa makabarta wannan, wannan filin na ba da shi ga gidan marayu, na ba da shi a yi wakafi, a yi endowment, ko kuma na ya tona rijiyoyi ya ba da su fi sabilillah, ko ya gina wani asibiti, ba a daɗe ba Allah ya ɗauki ransa a cikin wannan yanayin, ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya mutu yana ya cika da la ilaha illallah, ɗan aljanna ne. Na uku, wanda ya mutu yana cikin ɗamara na yaƙi na jihadi fi sabilillah, ya fita filin daga na jihadi ya mutu a nan, ɗan aljanna ne, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu, mutuwa da jibin goshi. Idan kaga musulmi ya mutu, goshin shi lokacin da zai mutu yana keto da zufa a daidai goshin shi nan inda yake sallah, to alama ne na cewa ya yi kyakkyawan cikawa, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya mutu a yinin juma'a ko a daren juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a amintar da shi daga fitinan kabari. Irin yadda kabari ke damkan mutum ɗin nan, sai haƙarƙarin shi na dama sun shiga na hagu sun matse haka, da irin tambayoyin kabari da mala'iku za su yi mutum, duk ba za a mai tambayan kabari ba. Wanda kuma kaga kabarinsa ya yi kyau, to insha Allahu abin da zai biyo baya ma mai kyau ne. Wanda kaga kabarin shi yana shan wahala a kabari, to ka tabbata abin da zai biyo baya ya fi wannan tsanani. Allah Ubangiji ya samu cika da imani. Na shida, wanda ya mutu a ɗayan waɗannan yanayi guda kamar haka: mutum ya mutu a filin daga inda ake jihadi tsaftatacce yaƙi. Mutum ya mutu yana cikin ɗamara na zuwa ɗaukaka kalman Allah. Mutum ya mutu da ciwon annoba. Ciwon annoba ɗin nan da muke gani, annoba ta kwalara, annoba ta sankarau meningitis, annoba ta corona, annoba ta kaza, duk wanda ya mutu sakamako ta annoba da Allah ya aiko, insha Allahu manzo Allah ce shahidi ne, ɗan aljanna. Wanda ya mutu da ciwon ciki, Ɗan aljanna ne. Wanda ya mutu a ruwa ɗan aljanna ne. Wanda ya mutu sakamakon ruftawan ɗaki da ya yi a kan shi, ko yana zaune wani kango ya faɗa a kan shi, ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah salsala. Ya ce shahidan al'ummata wajen biyar ne. A wani hadisin manzon Allah da lissafa su sun fi 10. Ya tambayi sahabai, ya ce, wa kuke zato ne shahidai na al'ummata? Sai suka ce wanda ya mutu a filin daga, ya Rasulullah. Annabi ya ce, a lallai da shahidan al'ummata yan kaɗan ne, domin yanzu ba a jihadin fiyo jihadi irin na da na fi sabilillahi. Yanzu faɗa ne akan ƙabilanci, faɗa ne saboda ɓangaranci, faɗa ne saboda fati, bambancin fati, an kafsa da wannan fatin da wancan, an rasa rayuka. Sai ka zamanto shahidi? Ka zamanto shahidi a nan? Ka zamanto shahidi don ka mutu akan ƙabilanci, yaƙin ƙabilanci, ɓangaranci? A'a, duka galiban faɗa na yanzu akan wannan ne, akan abin duniya. Wanda ya mutu fiyo mutuwa, in ji manzon Allah sallam, tsabtataccen mutuwa akan waɗannan abubuwa. A wani hadisi manzon Allah sallam ce mace in ta mutu yayin haihuwa ma 'yar aljanna ce. Daga ciki wanda ya mutu a cikin gobara, gida ya ƙone, ko wani azzalimi ya zo ya rufe bayan Allah ya kunna wuta a gida, suka mutu gaba ɗaya suka gasu, ko wani ya je ya bunka ma wani fetur, ya zuba mai fetur ya ƙyatta masa wuta, duk yan aljanna ne da izinin Allah wanda ya mutu a ta wannan hali. Zatul janin, wanda ta mutu da ɗa a ciki. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ‘yan ta'adda suka tare shi suka kashe shi. Sahabi tambaya ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasula, ya manzo Allah, shin ba ka gani idan ina zaune kawai wani ya faɗo mun gida ya ce kawo dukiyanka? Annabi ya ce kakka bashi, kakka bashi, nashi ne? Ta za a yazo ya ce ka bashi dukiyanka? To ya ce ya Rasulullahi, in ya taso mun da ƙarfi da yaji zai karɓa fa? Annabi ya ce ka taso masa kai ma. Annabi ya ce to ya mai tambaya ce ya rasu, in ya ɗau makami fa? Ya ce ka ɗauki naka kai ma, kai fesin ɗin shi. Ya Rasulullahi, wajen kafsa nan idan ya kashe ni fa? Ya ce kana aljanna. Idan ni na kashe shi fa? Ya ce yana wuta, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kai bari ku jima, man kutila duna malihi duna ahlihi, wanda aka kashe shi wajen kare mutuncin iyalansa ɗan aljanna ne. Mutum ya faɗo ma zai keta haddin iyalanka, ya ci zarafin iyalanka, ya ci mutuncin iyalanka, garin kare mutuncinsu suka kashe ka, annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. Wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa ɗan aljanna ne. Wanda aka kashe shi, in ji manzo Allah sallama, don kare addininsa ɗan aljanna ne. Wanda aka kashe shi wajen kare addininsa, wajen kare jininsa, ɗan aljanna ne. Manzo Allah ya lissafa 'yan aljanna wanda za su shiga aljanna a matsayin shahidai shortcut, annabi sai da ya lissafa wajen mutum 10. Kaga da babu irin wannan ɗin, a ce sai mutuwa a wajen jihadi, to ina jihadin yake yanzu? To shi yasa Allah, manzo Allah ya kawo irin waɗannan, domin na yanzu Allah ya kawo musu substitute. In wancan bai samu ba gashi, ran da Allah ya kawo wancan ɗin tsaftatacce, wanda ya tafi a can shi ma ya tafi shahidi. Sai dai bambancin waɗannan da wanda suka mutu a filin daga, wanda suka mutu a filin daga nan inda aka yi yaƙin ake binne su, ba a dawo da su cikin gari, ba a dawo da su makabartan gida. Shi yasa za ka ga a wanda suka mutu a Badar, a Badar ɗin aka binne su. Wanda suka mutu a Uhudu, za ka gan su a can dutsen Uhudun aka binne su, ba ɗauko su aka kawo su makabartan Madina ba. Ba a musu wanka, ba a cire musu rigan da suka mutu, da jinin ake binne su. Ba a musu sallah, ba a sa musu likkafani, haka ake binne su, in ji manzon Allah. Ko da an yi kuskure aka ɗauko shi aka dawo da shi gari aka binne shi, sai an tona an mai da shi inda ya yi shahada ya mutu. Amma waɗannan da suka mutu ta dalilin wuta, a ruwa, aka kashe shi a gida, duk ana musu wanka, a musu sallah, a sanya musu likkafani.
Allah Ubangiji ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, yaya za ka yi, menene sabuban da za su taimaka maka ka zamanto mutumin kirki har ka samu kyakkyawar cikawa? Malamai suka ce mutum ya lizimci tsoron Allah da yi wa Allah ladabi da ɗa'a da biyayya a kowane lokaci, a kowane lokaci, domin mutuwan tana zuwa maka a kowane lokaci. To a same ka a kowane lokaci kana cikin masu yi wa Allah biyayya da da'a da ladabi da tsoron Allah. Na biyu, mutum ya yi aiki iya iyawarsa, iya ƙarfinsa, ya cirje, ya jajirce wajen menene? Gyara zuciyarsa da zahirinsa. Yanda in kana cikin mutane a zahiri kai mai tsoron Allah ne, ba za ka so yin wani abu na Allah wadai ba, to a same ka in kai kaɗai ne a duhu, ba wanda yake ganin ka sai Allah, a same ka haka. Amma mumini a cikin mutane, mabarnaci in kai kaɗai, wannan ba tsoron Allah ba ne. Allah ya ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Wanda suka yi ƙoƙari akan tafarkinmu, Allah ce muna shiryar da mutum, mu taimaka masa. Na uku na ƙarshe shine mutum ya riƙa addu'a Allah tabbatar da ƙarshensa ya yi kyau. Mecece addu'an? Ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zukatana akan imani. Wallahi ya ƴan uwana, mu ji mu riƙa wannan addu'a, Allah tabbatar da zukatanmu akan addinin Allah. Wallahi irin abubuwa da suke faruwa a yanzu, kaga mutum salihi, kaga alamun kirki, amma idan ya dafka wani abu, he kai mamaki. Mu duba yarinyar nan Hanifa, wanda aka kashe ta a Kano innocently. Mu duba yarinya, malaminta wanda take karatu a hannunsa, wanda iyayensa suka amince masa, suka yadda da shi, suka tsallake mafiya yawan makarantu, suka kawo ta wajen shi, ya zo gidansu, sun amince, amma shi ne ya ba ta maganin ɓera a bobo, ya zaunar da ita, ya jiƙa ta sha, yana kallon yadda take battling da fitar rai, tana shure-shure, har idon shi na iya kallonta, kuma yana da ‘ya'ya mai kamanta a gida. So ya sayo musu abinci, ya sayo musu juice, ya sayo musu komai, ya kai musu, kuma ya zo ya binne ta. Mu duba mutumin nan a fuska yadda yake a jiya fa ba haka yake ba. Kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe. Wallahi waɗansu yau da suke ‘yan bindiga da muke gani, da waɗanda suke aikin banga, da waɗanda suke halaka mutane, wallahi, wallahi shekaru 10, 20 waɗansu ba haka suke ba. Wallahi waɗansu bayin Allah ne na ƙwarai, amma ƙarshen ya musu kyau? Wallahi ƙarshen waɗansu bai musu kyau ba. Na farko, ya rabu da iyayensa kwata-kwata, bai ma nemi albarkansu ba, ya koma daji yana yi ma waɗansu ƙatti hidima, wai wai ogan shi. Bai yi ma mahaifin shi wanki ba, bai je musu aike ba, bai je musu niƙa ba, bai ji meye matsalansu ba, bai musu wanki ba, bai musu guga ba, bai musu mene, bai zauna da su ya samu rahamarsu ba. Su dai sun haife shi ne kawai, waɗansu ne suka more shi. Bai samu ya yi sallan Juma'a, alaƙar shi da Allah, bai samun sallan jam'i na khamsu salawat. Duka an je an bindige, an kashe su, sun mutu a haka. Shekaru kaɗan nan baya ba haka suke ba. Ƙarshen ne jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Shi yasa Annabi idan zai lecture sai ya ce, "Wa na'uzu billahi min shururi anfusina." Allah ka tsare mu daga sharrin kanmu. Wato in zaka nemi sharrin ɗan adam, ka fara neman Allah ya kare ka daga sharrin kanka tukuna, domin sharrin kanka idan ya motsa, kai kanka sai ka yi mamakin kanka. Wani ɓarnan da mutum zai, sai ya zauna, ya kwanta, ya natsu, sai riƙa mamaki, wai ni ne na yi? Eh, sharrinka ne ya motsa, sharrinka ne ya motsa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali, Allah ya yi mana bala'in da ya addabe mu, Allah ya yi mana rashin tsaro, Allah ya yi mana irin rashin tarbiyya da ɓarna da ta'asa da suke gudana a ƙarƙashin jama'a, can ciki grassroots na jama'a. Ɓarnan da ake yi, ɓarnan da ake yi, ya ƴan uwana musulmi, wallahi sun fi a ƙirga. Kaɗan ne suke bayyana ake ganin su a nan. Buɗe makabarta mutanenmu ne, Jama'a ne ke buɗe makabarta, a daddatse mutum, a cire ido, a cire kai, a cire sassan jiki, a yi wannan, a yi wannan, duka suna gudana a tsakanin al'umma. Mai yin wannan yana so ya ci, ya sha, ya gan shi cikin lafiya da kwanciyar hankali. Kalla, zai yi wahala. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Allah kawo mana sauƙin rayuwa da arziki. Allah Ubangiji ya juya mana. Allah ba mu ikon barin abin da bai da kyau. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kyautatawa. Allah ya shirye shugabanninmu da Allah ya ɗora musu amana. Allah Ubangiji ya shirye su, Allah musu jagora, Allah mana da mu da su da kyakkyawan ƙarshe gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.